Dan wallahi ina kidaya dukkan shugabanninmu da suke irin wannan taɓargaza, ina kidaya a cewa kusan 80, 90, sama da haka ɗinsu cikin 100 malamai ne suka ɗora su ba akan wannan barnas. Sannan kuma an faɗa abin da suke gani dama sun tashi iyaye da kakanni haka suke. Hasbuna ma wajadna alaihi abana, ya ishe mu abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu. Abin da ya kamata ka kwatanta a matsayinka na mai hankali, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, a gefe ɗaya babanka ya ce ko babana ya ce, to sai mu ɗauki maganar wa? A ɗauki maganar babana a ƙyale ta Allah, ko a ɗauki ta Allah ta manzon Allah a ƙyale ta babana? Hikimar shine a ɗauki ta Allah da ta manzon Allah a ƙyale ta babana. Ma'ana na kwatanta abin da babana dan ma karkace na faɗa ma bakar magana a matsayinka na kaza. A ƙyale maganar babana, abi maganar Allah, abi maganar manzon Allah. Wannan shine gaskiya kuma shine adalci. Awalau kana aba'uhum, yanzu ko da iyayen nasu sun kasance la ya'lamuna shay'an, ba su san komai ba, wala yahtadun, kuma ba sa shiriwa zuwa ga tafarki madaidaici, duk da haka sai a bi su. Sai aya ta ƙarshe.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ya waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, ku lizanci kawunanku, kowa ya kula da kansa, ya baiwa kansa tsaro daga fadawa cikin ramin halaka. La yadurrukum man dalla idza hadaytum, wanda duk ya bata ba zai cutar da ku ba ko din in kun shiryu. Ila Allah marji'ukum jami'an, ya zuwa ga Allah ne makomako take gaba ɗaya. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya kuma baku labarin abin da kuke aikatawa. Da yawa daga cikin mutane sun ɗauka wannan aya abin da take nufi ba ruwanka da kowa, kar ka wa kowa wa'azi, kar ka wa kowa faɗa, ji da kanka. Alaikum anfusakum, ku ji da kanku. Sayyidina Abubakar ya ce kuna karanta aya amma kuna son ta inda ba muhallinta ba. Ayar ba haka take nufi ba. Abinda ayar take nufi, kayi umarni da kyakkyawa, kayi hani daga mummuna, har sai in ka ga son zuciya gadan gadan ana bin shi, har sai in ka ga mutum ra'ayinsa ne ke kawatar da shi sama da a ce masa Allah ya ce, manzan Allah ya ce, to a wannan lokacin sai ka ƙyale shi ka ji da kanka. Amma duk mutumin da yake a shirye ya karɓi gaskiya, a shirye ya ji sako daga taskar Allah, daga taskar manzan Allah, to wannan lalle ka umarce shi da kyakkyawa, ka hana shi daga mummuna. Amma duk mutumin da son zuciyarsa yayi kanta ta ko ka faɗa ba zai ji ba, to kar ka tsaya ka shagalta a kansa shi kadai, ji da kanka kuma je ka koya juya kuma zuwa wurin sauran mutane. Shine alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Idan kun yi wa'azi kun faɗakar, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba ba zai cutar da ku ba, kasancewar ya halaka, tunda ku kun shiryu, tunda ku kun kintsu. Abin nufi dai mai wa'azi ya kula da kansa, ya kula da mutane, yana kula da kansa, yana kula da mutane. Idan ka ce ayan na nufin ba wanda zai yi wa'azi sai wanda yake bayi da laifi gaba ɗaya, abin nufi babu wanda zai wa'azi a duniya tun daga lokacin da annabi ya bar duniya, dan annabi ne kadai ma'asumi tsararren da bai da laifi. Amma abin da ake buƙata wajen mai wa'azi, ya ɗara sauran mutane kwatanta gaskiya da tsoron Allah. Idan ka yi wa mutane wa'azi, mutanen da suka kai 10, a samu shida daga cikinsu kafi su kirki, biyu daga cikinsu kuna kunnen doki kai da su, biyu daga ciki sun fika, to in ka zama haka ka ci nasara a wajen wa'azi. Amma ka yi wa mutum 10 wa'azi, a samu cewa shida daga cikinsu sun fika kirki ko bakwai, biyu daga cikin kuna kunnen doki kafin mutum ɗaya, to alal hakika wa'azinka ba zai tasiri mai yawa ba. Sai dai a inda ba a san ka ba sai ka yi, amma duk garin da aka san ka karkai wa'azi. Amma da ka je wani wuri bakunta sai ka tashi inna alhamdulillah, kana zanzare ido, kana barazana. Mai yiwa kana da ayoyin da zaka faɗa ka ɗumama mutane su ji, kai kuma ka bar garin ba a san kowaye ba. Ina fata an fahimta. Amma a garinka, a ƙasarka, duk malamin da yake son yayi tasiri, duk shehi, duk waliyi, duk malami, duk mai kawo gyara, duk babban malami, duk tsakatsakiya ko matashin malamin da yake son yayi tasiri, to ya kamata ya kasance adadin mutanen da yake wa'azi wato ya fi waɗansu daga cikin su kirki. Kamar yadda ne wannan kasan, idan an kasa 10, mutum shida ya fi su kirki, ko mutum biyar ya fi su kirki, mutum biyu suna kunnen doki, mutum uku sun fi. Amma babu yadda za a ce ga wani mai wa'azi baya laifi ko ɗaya ya fi kowa kirki a zamaninsa. Idan ma yayi wannan tunanin ya yaudar kansa. Haka in mutane suka yi masa wannan tunanin, to sun mayar da shi annabi kenan. Ko a ce ga wani malami mai wa'azi ya fi kowa hankali a zamaninsa, ba yadda za a cikin dukkan masallacin nan in fi kowa tsoron Allah, akwai wanda za su fi ni ko shakka babu.